الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 24 ga watan Jumada al'akhir na shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 15 ga watan 12 na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi na mai albarka na Umar bin Al-Khattab, wanda yake garin Gonka, karamar hukumar Jahun, a inda muke gabatar da karatun littafin Ahkamul Jana'iz, littafin babban malami Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. A satin da ya gabata mun kammala da babin da ya magana akan abubuwan da suka haramta ga 'yan uwan mamaci yayin da suka ji labarin rasuwarsa. A yau kuma za mu tashi akan anna'ayu, kuma hidin ma aka ce anna'ayul ja'izu, ma'ana sanar da mutuwa ta hanyar da ya halatta. A karatunmu na ƙarshe a satin da ya gabata mun ji menene anna'ayu lugha. Aka ce huwa ikhbaru bil mautil mayyit, ba da labarin mutuwar mamaci. Fa huwa ala hadha yashtamilu kulli ikhbarin, ya ce ya ƙunshi duk wani ba da labari. Walakin qad ja'at ahadithun sahiha tadullu ala jawaz nau'in min al-ikhbar, ya ce amma akwai hadisai ingantattu da suka zo suke nuna lalle ya halatta wani nau'in na sanar da mutuwar, kamar yadda za mu ji a gaban Allah yadda. Malam ya ce wa qayyada ulama'u biha mutlaqan nahyi, ya ce malamai sun yi kaidi a kansa cewa kawai mutlaqan hani ne kawai mutlaqi, hani ne kawai a sake ba wani togaciya. Wa qalu, sai suka ce innal murada bin na'i al-i'lan alladhi yushbihu ma kana alaihi ahlul jahiliya. Suka ce abin da ake nufi da na'ayu shine sanar da mutuwa wadda ya kamanceceniya da yadda ake sanar da mutuwa a zamanin jahiliya, min siyahin ala abwabil buyuti wal aswaq, ta yadda za a je a dinga kururuwa da ihu da ƙara a ƙofofin gidan mutane. A jahiliya idan aka yi mutuwa, wani ake samu a biya shi kuɗi ya je ƙofar gidanka, he ya yi ihu, ya yi ihu, ya yi kururuwa, sannan ya kira ka ya ce wane eh, to ka shaida ka sani wane ne Allah ya masa rasuwa. He ya ma ya behe da wasu abubuwa da ba a ma san shi da shi ba. Malam ya ce kama sayati, kamar yadda abin zai zo. Walidhalika qult, malam sai ce to da haka sai na ce anna ayul jaiz. To yanzu ga yadda zaka ji sanar da mutuwa wacce take halastacciya din. Malam ya ce wa yajuzu i'lanul wafati, ya ce ya halatta a sanar da rasuwa in an yi mutuwa, halal ne a sanar. Idza lam yaqtarin bihi ma yushbihu na'ayal jahiliya, idan wannan abun bai kaman bai muƙarana, bai kusanceceniya da yadda ake sanar da mutuwa ba a zamanin jahiliya. Ya halatta a sanar da mutuwa an yi mutuwa idan babu kamanceceniya da sanar da mutuwa ta zamanin jahiliya. Malam ya ce wa qad yajib, kai wani lokacin ma yana wajaba A sanar da mutuwa. Yajibu zalika idza lam yakun indahu man yaqumu bi haqqihi. Idan ya zamto wannan mamacin babu waɗansu waɗanda za su tsaya da haƙƙinsa, ma'ana za su tsaya su yi abin da ya kamata a kansa, min al-ghusli, kamar mutum ya mutu a rasa wanda za su yi masa wanka, wat takfini, a rasa waɗanda za su yi masa likafani, was salati alaihi, a rasa waɗanda za su yi masa sallah, wa nahwihi, da makamantan irin waɗannan. To a nan wajibi ne ma a sanar lungo-lungo, sako-sako, gida-gida, a je a yi sallama da mutum, a ce to wane ne Allah ya masa rasuwa a gu kaza, saboda haka muna so a je a yadda za a haɗa shi. Malam ya ce wa fihi ahadithun, wannan babi akwai hadisai da yawa a cikinsa. Al-awwal, hadisi na farko, an Abi Huraira, shine hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama na'an Najashi fil yawm alladhi mata fihi, kharaja ila al-musalla fasaffa bihim wa kabbara arba'an. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwan Najashi, sarkin Habasha, fi yawmin ladhi mata fihi, a ranar da ya mutu. Kharaja ila al-musalla, Annabi ya fita zuwa filin sallah, ma'ana filin idi kenan, bayan gari, shi da sahabbai. Fasaffa bihim, ya sanya sahabbai a sahu, sannan ya shige gaba, wa kabbara arba'an, suka yi kabbara guda huɗu. Ba mamacin agun, amma aka yi masa kabbara kuma aka nema masa gafara. Ita ce ake ce mata salatul ghaib, sallar wanda baya nan. Malam ya ce akhrajahu shaykhani wa ghayrihima wa sayati dhikruhu bi jami'i ziyadatihi. Kaji wannan hadisi Bukhari da Muslim ne da waɗansu malamai suka fitar da shi. Sannan ya ce da sannu akwai ambatan hadisin zai sake zuwa bi jami'i ziyadatihi, da dukkan wasu ƙare-ƙare da suke cikin hadisin. Min mukhtalif turuqihi, duk da ma saɓanin hanyoyinsa, to duk za a kawo shi. Amma wannan karatun zai zo fil mas'alati sittuna, mas'ala ta 60 daidai. Alhadisu sabi, a hadisi na sab'a, na bakwai. Kaga ya haska mana kenan. Yanzu an mana talla, ai an mana talla, trailer kenan, an yi trailer. Matsalar za ta zo ta a hadisi na 60, sannan kuma a matsala ta 60. Ta san yanzu muna matsala ta 23 ne. To a matsala ta 60 wannan magana a hadisin na mutuwar Najashi zai zo shi cikakke da bayanansa da duk wasu hanyoyi. Kuma a hadisi na bakwai a wannan matsalar, hima ita ma matsalar hadisai ne da yawa, kamar yadda na aka ce al'ula, to hima can tun daga na farko har a je a na bakwai din za a same shi. Malam ya ce a sani, hadisi na biyu dangane da sanar da mutuwa. An Anasin qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Anas bin Malik Allah ya kara masa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akhadha rayata Zaidun fa usiba. Zaidu bin al-Harith ya ɗauki tuta, Annabi ne ya tura su yaƙi, sai aka baiwa Zaidu bin al-Harith tuta, to fa usiba, sai aka kashe shi. Kuma dama Annabi ya ce idan an kashe wane, wane ya karɓa, in wane ya mutu wane ya karɓa. To sai aka kashe shi. Summa akazaha Ja'far, sai Ja'far bin Abi Talib shi ma sai ya riƙe tuta, ya zama shi ne komanda. Fa usiba, shi ma fa qutila kenan, sai aka kashe shi. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha, sannan sai Abdullahi dan Rawaha, masu yaban Annabi na gaskiya kenan. Wanda Annabi ya ce qum wa ruhil qudus ma'aka, Ka miƙe ka mai da martani ga kafirancan, mala'ika Jibril yana tare da kai, zai ƙarfafa ma gwiwa. Lokacin da zai fara bege na annabi, zuwa ya nemi izini, ya ce, ya Rasulullah, zan yi banka, zan kare ka da waƙoƙi. Shine ce, to ka je ka samu Ababakar As-Siddiq, shi ya san nasaba ta da dukkan asalina, ya gaya maka waye ni, sannan ka tashi ka kare ni. To shine duk lokacin da kafirai suka yi wa annabi zambo, suka faɗa masa baƙaƙen maganganu, shi zai miƙe, shi ma ya rego tasa ƙasidar ya mayar musu da martani, shi ma ya mayar musu da zamban. Saboda haka ba a yaban annabi da ka. Amma kawai sai ka ga yanzu mutum ya zo da sunan yaban annabi, sai ya gama cahewa. Ɗazu ɗazu nan na ji wasu ƴan yara suna cewa ai yanzu begen ma ya zama DJ, sai an cahe an cahe kuma sai ka ji ana yaban. Yace dama dama ma irin na su fadar begen, shi kiɗan ma, shi ma kiɗan za ka ji kiɗan shi ma haka yana tafiya a sulo, ba kamar na yanzu ba. Duma sosai ake sha. Sannan kuma bayan kiɗan, sannan yawancin masu begen ba su san ma annabin ba ma tukunna ma. Ba san waye ba, kawai ya ci faɗa ake yi. Ana ɗaya wasu kofin ara ana maka annabi da sunan yabon annabi, kuma sai ka kaskanta da sauran annabawa. Yanzu kamar mai yaban da zai zo ce ka tattake Musa da Isa, ka ji akwai ladabi a nan? Ai bai kamata ka ce ko babanka ba ka ce ya tattake ba. A ce kai ne annabi Muhammad, ka tattake Musa da Isa, eh wai duk yabo yake. To kuma shi kuma Allah ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, waɗannan manzannin ba wanda za mu ya za a ƙyale, kowa namu ne, mun ba mu da bambanci. Amma kawai ka zo kana yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma kana sokar Annabi Musa da annabi Isa da Annabi Ibrahim, to ina zancen tattakewa kuma? Me ina zancen tattakewa? Ai ba ladabi a wannan magana, wai ka tattake su. Ai tunda dai an san annabi ya fi su daraja, to sai ka samu wata kalma ta musamman da za ta nuna cewa ya fi su daraja din, ba wannan kalmar ba. Amma tattakewa, mai takalmin ƙarfe hiji yake annabin kamar irin yan siyasar mu ne na yanzu, a samu mai takalmin ƙarfe a zalimi fa kenan ba, ya take kowa. To Abdullahi bin Rawaha shi ma sai ya karɓi tuta, ya zama komanda. Fa usiba, shi ma fa kutila kenan, sai a kashe shi. Sahabbai da imani suke, kana gani an kai wani kuma ya ka karɓa kai gaban kuma kai ma mu inda mu ne yanzu kana ganin an harbe wani dawa za ka yi a guje. Amma su tunda sun yi imani aljanna za a tafan an mutu, ana kashe wannan, wannan ne zai karɓi tuta. Malam ya ce wa inna ainai Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la tadrifani, sai ga idaniyar annabi sallallahu alaihi wasallam tana zub da hawaye, saboda duk komandojin da ya nada an kashe su. Thumma akadha Khalid bin al-Walid, sai Khalid bin Walid Saifullah al-Masalul kenan, sai ya riki tuta. Na asalin ba kenan ba wancan. Min ghairi imratin, hi fa ba nada hi ma, hi kuma ba wanda ma ya nada shi, kawai tunda ya ga kowa an kai hi, kawai hi ko ya nada kansa. Min ghairi imratin fa futiha lahu, kuma hi kenan sai Allah madaukakin sarki ya kawo budi ta dalilin sa. Za mu ji hadisin a gaba a cikin dai wannan gabar dai, za mu ji dalla dalla har addu'ar da annabi ya yi masa ma aka samu budin, za mu jin Allah yadda. Akhrajahu al-Bukhari wa tarjim lahu wallazi qablahu bi qawlihi, ya ce Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi, kuma shi ya tarjamar hadisin da wanda yake na gabansa a faɗinsa da ya ce babur rajuli yan'a ila ahli al-mayyit bi nafsihi. Yace babun, babi ne wanda zai yi bayani cewa ar-rajul, mutum, yan'a ila ahlihi al-mayyit, ahli al-mayyit bi nafsihi. Mutum babi ne wanda zai magana akan ka je ka da kanka ka sanar da iyalan mamaci akan mutuwar wani ɗin nan. Wa qala al-Hafiz Ibn Hajar kenan al-Asqalani, ya ce wa fa'idatu hadhihi tarjama, fa'idar wannan tarjama shine isharatun, ishara ce ila anna na'aya, lalle sanarwar mutuwa, laysa mamnu'an kulluha, Ba haramun bace ba a ce dukkan ta haramun ce ba. Wa inna ma naha amma kana ahlul jahiliyyati yasna'unahu. Yace kadai abin da aka hana shi ne abin da ahlul jahiliya suke aikatawa wajen sanar da mutuwa. Shine malam ya ce fakanu yursiluna man yu'lin bi khabari mautil mayyit. Yace sun kasance suna aika wanda zai sanar da labarin mutuwar mamaci ala babu duri, a ƙofar gidaje, wal aswaq, da kuma kasuwanni, har kasuwa mutum da yana ta yekuwa, yana ta ihu, yana ta kururuwa, yana wane ne ya mutu jama'a, wane ya rasu, wane mai kaza, wane mai kaza. To irin wannan aka hana. Amma dan a sanar a masallaci cewa Allah ya yi wa wane rasuwa, in an jima kamar misalin ƙarfe kaza a je gurin jana'iza, wannan ba haramun ba ne ba, tunda ba a sana'anta sana'ar jahiliya ba. Amma in yi ma mai ɗaukar lasafi kare kururuwar irin ta jahiliyar, to haɗa mun hi a ciki gaba ɗaya. Eh, kwatsawa za a yi kawai. Qultu, sai shi kuma Malam Nasiruddin Al-Albani sai ya ce, sai ya ce, wa idza kana hadha musalliman, ya ce to in dai haka ne an sallama kenan, fasiyahu bidhalika ala ru'usil mana'iri yakunu na'ayan. To aje a ihu akan abin nan manarar masallaci, irin wannan da tsohon masallacin garin akwai ko matattakalan nan, mun ma da namu akwai, mun taso mun ga ladani yana hawa kan wannan matattakala yana zamba kiran sallah, ba la safiqa a lokacin. Yace to kamar yadda za a hau kan wannan mumbarin na masallaci na haraba da ake yi, ake hawa ake kiran sallah, irin wannan tudun da za a hau, to irin wannan a hau a dinga ihu ana kururuwa ana cewa mutum ya mutu, to wannan ya kuni na'ayan min babi aula. Ya ce to lalle ya zama cikakkiyar kururuwar mutuwa min babi aula. Ya shi ya fi cancanta ma a faɗe a ce shi ne kururuwar mutuwa, mutum ya hau kan manarar masallaci. Eh, manara ta masallaci yara su duk ba santa ba, amma mu mun dan santa, mu din ma da muka dan zo daga baya baya. To yanzu ne kamar hasumiyar masallaci kenan. Wa zai an ɗora lasafiƙa, kai kuma ka zo ka hura ka kunna ka dinga ihu kana ta kururuwa. Yace walidhalika jazamna bihi fil faqrati allati qabla hadhihi. Yace to saboda haka dama hakamna bihi, mun gabatar da hukunci a cikin takaddar da ta zo kafin wannan a baya. An yi cikin bayani akan cewa wacce ce a sanarwar mutuwar da aka hana da wacce ba a hana ba. An nuna cewa ba duk aka hana ba kenan. Malam ya ce wa qad yaqtarnu bihi umurun ukra, ya ce akwai waɗansu al'amura na daban da za a wato kusantar da su ga wannan batu, fi zatiha, wadda suke a karan kansu muharramatin ukura, wasu na haramta waɗansu. Akwai wanda yake halal ne, amma akwai wanda in ka zo ka cuɗa shi da wani zai zama ya tashi a matsayin haramun. Shi ne malam ya ce mislu akhadhal ajarati ala siyahi, kamar karɓar lada ko sakamako. Sanarwar ya halatta a yi, amma sai ka ce a'a, ni ba zan sanar da mutuwar wani ba, ba zan kunna lasafika a masallaci na sanar ba, ba zan kira na gani na sanar da shi ba, sai an ban kuɗi, sai an biya ni. To yayin da kace sai an biya ka, to kuma kana karɓa ka ci haramun, ya zama haram kuma ka mai da abin sana'a kenan. Sannan ya ce wa madahil mayyiti bima yu'lamu annahu laysa kadhalik, da kuma yaba wa mamaci, ai ta yabansa da abin da an san ba haka ba ne ba, ai ta yabansa. Mugun marowaci ne, a ce mai kyauta ne, saboda akwai waɗansu nasa da ake so su ji daɗi. Mutumin banza ne, a ce mutumin kirki ne, saboda ana so wani nasa ya ji daɗi. Malam ya ce ka ƙaulihim, kamar Faɗin da ake yi cewa as-salatu ala amajidil mukarrimina wa baqiyati salafil kirami salihina, wannan yabo ne da ake yi a mutanen da. As-salatu ala amajidil mukarrimina wa baqiyati salafil kirami salihina. Ma'ana aminci ya tabbata akan wato rayukan ko gawarwakin ko kaburburan waɗannan mutane masu girma masu mutunci da kuma sauran waɗanda suka gabata cikin masu girma kuma mutanen kirki. Har yanzu aka ƙwarai da gaske. To ai yanzu in aka yi mutuwa akwai wasu tsofaffi da suke wasu surkulle ma ka rasa ma me suke faɗa. To idan aka yi irin wannan to ya zama haramu, sanar da mutuwa ta zama kuma haramu. Amma kawai ka yi tarji'i ka ce Allah ya yi wa wani rasuwa, sannan kuma idan ka sanar ka nemi su waɗanda ka sanarwa ka neme su da su yi masa addu'a, su nema masa gafara kamar yadda za mu ji. Matsala ta 24, malam ya ce wa yustahabbu ko wa yustahabba lil mukhbiri an ya taluba minan nasi an yastaghfiru lil mayyit. Kaji maganar ta zo. Yace an so ga wanda zai ba da labarin wane ya rasu, to ka nemi su waɗannan mutanen da ka faɗa musu an yi rasuwar, to ka ce to da Allah a sanya a cikin addu'a kuma a nema masa gafara. Kamar cewa ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun samu labarin rasuwar wane, ko kuma Allah ya yi wa wane rasuwa, in Allah ya kai mun anjima wanda ya samu dama sai ya zo gurin jana'iza, muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, ya yi masa afuwa, ya fi masa zunubansa. Ka kai addu'a kenan, to duk wanda ya ji ka zai ce amin, to shi ma kaman yayi wannan addu'ar ne. Malam ya ce li hadisi Qatada radiyallahu anhu qala, saboda hadisin Imamu Qatada Allah ya kara masa yadda ya ce, to ga hadisin waɗancan mayaƙan ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jaishal umara'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika runduna wacce ya naɗa mata shugabanni, ita ce jaishal umara, runduna wacce aka aika aka ce wane kai ne shugaba, in ka mutu wane ya karɓa, in ka mutu wane ya karɓa, in wane ya mutu wane ya karɓa, ita ce jaishul umara, runduna wacce aka naɗa mata shugabanni. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum Zaid bin Haritha, ya ce yanzu dai ina mai gargaɗinku, ina mai horonku Zaid bin Harisa, lalle ga Zaid dan Harisa nan, ku yi masa biyayya, na naɗa muku yi. Fa in usiba Zaidun, idan Zaidu Allah ya karɓi ransa, fa Ja'far bin Abi Talibin, to kuma ku yi wa Ja'far ɗan Abi Talib biyayya. Fa in usiba Ja'farun, idan Ja'far bin Abi Talib ya rasu, to fa Abdullahi bin Rawahata. Sai kuma Abdullahi ɗan Rawaha. Fa in usiba Abdullahi bin Rawaha, amalan ya ce fa wasaba Ja'far faqala, sai ana cikin ana a filin daga, sai aka kawo wa Ja'far hari. Faƙala, sai Ja'far ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, fansata mahaifiyata da mahaifina duk su ƙare, kai ka tabbata. Ma kuntu arhabu, lalle ni ban kasance ina taɓa jin tsoro ba, an a'amala alayya, an a'amala alayya, ya zamto wannan shugabanci, an a'amala alayya Zaidan. Na an tasta'amala ko alayya Zaidan, ya ce babu abin da nafi kwaɗayi ma a ce Ya zamto Zaidu bin Zaidu dan hine ya zamto hine har yanzu a matsayin hine shugabana, to amma kuma an kashe shi ko? Yace to babu abin da na fi so a ce da na ji an ce Zaidu bin Haris ne shugabanmu, to na so a ce har yanzu ya tabbata a hakan, to amma ina, to amma duk da Zaidu wanda aka naɗa shi ya mutu, to ba zan kasance matsoraci ba. Ƙala, sai annabi ya ce amdihi fa innaka la tadri ay zalika khairun. Yace karɓe shi domin baka san abinda, baka san alkhairan da hakan zai tabbatar ba. Fantalaqu, sai suka tashi, suka tashi suka tafi. Falabasu menene? Falabasu ma sha Allah, suka zauna daidai gwargwadon wato abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara musu. Thumma inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sa'ida al-minbara, sai annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hau kan minbari. Wannan abun fa da ake rahi ba annabin ba tare da su ba, mu'jiza ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suna yin yana yin magana kuma annabi yana bashi amsa kuma yana ji. Wanda na ji wani wawa wai ana ce masa Alhaji Ali, dan Adamawa ne, yana cewa akwai mu'jizar da Bature ya kawo ta, ko kuma ya ce akwai mu'jizar da arne ne ma yake da ita wadda ko annabin ma ba da ita. To wadda gashi nan dai annabin ne yake ce masa maza karɓe shi, la tadri ayi zalika khairun, baka san alkhairin da yake cikin hakan ba. Ba sa tare, yana gun yaƙi kuma annabi yana gida ma. Sai da na Abubakar ma ya samu wannan karama lokacin da su Abu Ubaida suka tafi wannan yaƙin, yana daga kan mumbari zai yi magana ya karfa masu guya kuma su jiyo, Allah ya ɗauki maganar ya kai musu. Haka aka yi ta tsara yaƙin. Summa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sa'id al-minbara, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, wa amara an yunadi salatu jami'a, ya umarni a kira sallah ta juma'a. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naba khairun au bata khairun au saba khairun. Duk wannan ma'ana ɗaya suke ne, naba khairun ko bata khairun, ma'ana alkhairi ya same mu, mun kwana cikin alkhairi, alheri ya same mu. Ina aka ce shakka Abdullahi, shi Abdullahi iya shakko, ma'ana shakkun rawi kenan, awa Abdurrahman kai ine yani Abdurrahman bin Mahadi ine ya shakku, ya ce ala, annabi ya ce ukhbirukum an jaishikum hadha al-ghazi, shin ba na ba ku labarin wato wannan runduna ta wannan yaƙi dan tura ba? Kamar ya tambaye su kenan, su kuma kamar sun ce na'am, a ba mu labari. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahum talaqu, ya ce sun tahi sun je. An sa liqa al'aduwa nan, liqa al'aduwa na ya ce falaku humul aduwa ko ba humul ko kawai hum ne, falaku al'aduwa ko wasan anan duk goggogewa yake yi. Haba falaqil aduwa, sai suka haɗu da abokan, ya ce sun haɗu da abokan gaba. Fa usiba Zaidun shahidan, ya ce to babban albihir ɗin, abin jin daɗin, Zaid bin al-Harith zai yayi shahada. Kaga za a ji daɗi a ce Allahu akbar. Fa usiba Zaidun shahidan fastaghfiru lahu, to ku nema masa gafara. To kaji inda aka samu in mutum ya mutu ka ba da sanarwa ka ce to a nema masa gafara kuma. Fastaghfiru lahu, fastaghfara lahu nasa, sai mutane suka nema masa gafara. Simma kadha liwa'a, daga nan sai Ja'far bin Abi Talib ya karɓi tuta, ma'ana sun ma kaza liwa'a Ja'far bin Abi Talib. Daga nan sai Ja'far dan Abi Talib, yayan Sayyidina Ali fa, ya karɓi tuta. Fashadda ala alqaumi, wato ya tsananta wa mutanen nan fa, ya takura musu sosai. Amma hima hatta qutila shahidan, duk da haka sai har sai da aka kashe shi ma a matsayin shahidi. Ashhadu lahu bishahada, lalle ina shaida masa, ina shaidawa da shahadar sahima sosai, yayi shahada. Fastaghfiru lahu, ku nema masa gafara. Thumma akhadha liwa'a Abdullah bin Rawahata, ya ce daga nan hima Abdullah bin Rawaha sai ya karɓa tuta, kamar dai ma yanda muka tsara ɗin nan, in wani ya mutu wani to ya karɓa hima. Fa asbata lahu, fa asbata qadamaihi, ya tabbata akan digadigansa, ma'ana ya tsayi sosai, bai yi rauni ba, bai ragwanta ba. Wa ma da'uhu wa mastakanu kenan, bai yi ragwanta ba, bai juya baya ba, hatta qutila shahidan, shi ma sai da aka kashe shi a matsayin shahidi ne. Saboda haka fastaghfiru lahu, ku nema masa gafara hima. Thumma akhadha liwa'a Khalid ibn al-Walid, ya ce daga nan sai Khalid bin Walid ya riƙe tuta. Walam yakun min al-umara, ya ce hi ba ma ya daga cikin waɗanda aka ce su shugabancin mahi, gani ya ta ɓaci kawai, kawai da ya ga ta ɓaci kawai sai ya naɗa kansa. Wa huwa amara nafsahu, shi ya naɗa kansa, ya ce kai, yaƙin nan na zama ni ne kwamandansa kuma daga yanzu. Farafa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama asbi'aihi faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daga hannayensa, dan yatsansa, ya ce Allahumma, ya Allah, huwa sayfun, huwa sayfun min suyufika, ya ce wannan Khalid bin Walid din takobi ne daga cikin takubbanka, fansurhu, ya Allah ka taimake shi. Min yawma izin summiya Khalid Saifullah, tun daga wannan ranar ake cewa da Khalid bin Walid Saifullah, ina ake ce masa Saifullah al-Maslul, takobin Allah zararre. Sun maƙala, daga nan Nabi sallallahu alaihi wasallam ce infiru fa amidu ikhwanakum, lalle a fita ku je ku taimaka wa yan uwanku, ku fita, a fita yaki. Wala yatakhallafna ahadun, kada kowa ya sake ya makale ya fita yaƙin nan. Fanafaran nasu fi harrin shadidin, ya ce wasu daga cikin mutane da yawa sun lafar saboda tsananin zafi, ba su fita ba. Wasu ma da suka je a hanya suka zagaye saboda harrin shadidin, zafi mai tsananin, ana tsananin rana. Sannan kuma mushatan wa rukubanan, ya ce matafiyan waɗanda suke tafiya ne a ƙasa da kuma waɗanda suke tafiya akan abin hawa. To Saifullah al-Maslul Khalid bin Walid, malamai suka ce tun daga wannan addu'ar da Allah ya masa, da annabi ya masa, tun daga nan Allah ya bahi damar babu yaƙin da ya taɓa fita ba tare da ba taɓa cin sa ba da yaƙi tun zamanin annabi. Kuma a yaƙin Uhud ma lokacin yana kafiri, dubararsa ta sa aka sa musulmai suka aka ci musulmai da yaƙi. Da ya musulunta kuma wannan dabarar sai ta dawo yake wa musulunci aiki da ta yaƙi kafirai. Shi yasa duk wani yaƙi da za a je, in dai aka ce Khalid ne kwamanda, to kawai an ci nasara an gama, ba a taɓa cin rundunarsa da yaƙi, saboda mutum ne wanda ya san dabarun yaƙi kuma jarumi ne, tsayayye ne.
Eh, hi Khalid ɗin ba? Shi ba taɓa zuwa yaƙi an ci da yaƙi ba. Shi yasa lokacin da ya zo mutuwa, kuma duk wani abun hi ba kai dama filin daga ba. Lokacin da ya zo mutuwa ya gan shi a gada lake-lake zai mutu akan gadon matarsa. Ya ce kaico, ma'ana yana takaici, yana babu irin rintsin da ban shiga ba. Jikin nan nawa tsakanin sara da suka babu inda ba a soka ba, inda ba a sara ba. Amma kaga yanzu na zo zan mutu irin mutuwar ragwage, irin mutuwar mata akan gado. Shi ne ce fala na mat'a'inal jubana. Ya ce kai ragwage, Allah ya hana idan ku bacci. Ma'ana uwar rago ta yi asara, ita ake wajaje. To saboda haka lokacin da Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar ya karɓi khalifanci, haka ake ta naɗa yake zuwa ake ciwo nasara. To sai da Sayyidina Umar ya hau kan khalifanci, daga nan sai ya canza shi da Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Dalilin hakan kuwa Sayyidina Umar ya ce ni ba na so mutane su canfa ne a ce in ba shi ba nasarar. Shi ne a wannan yaƙin da aka yi na giwayen nan da arna, wanda ake kafiran suke da giwaye suke zuwa suke shiga rundunar musulmai. To a wannan yaƙin an abin nan sosai, an ragargazu. To a wannan ne fa shi kansa Abu Sufyan a nan ya rasa idansa, aka sokare shi da ya zo aka yi masa bandeji, aka yi ci gaba da abin nan. To a wannan yaƙin ne da Sayyidina Abubakar ya tura a yaƙi almana'uz zakat da kuma adda'i ilan nubuwa, waɗanda suka hana zakka da waɗanda suka ce su annabawa ne. Duk haka aka fita ake ta yaƙi yaƙi, a yaƙi wannan, a yaƙi sun, har aka je kansu Musailamatul Kazzab, wani makaryaci da ya ce hima annabi ne. To duk a wannan yaƙoƙin, to a wannan lokacin shi Sayyidina Umar, Abubakar lokacin da ya kalifancinsa yana rasuwa, a yayi Sayyidina Umar wannan abin yana masa ciwo. Kullum ya ce Khalid, kullum ya ce Khalid bin Walid. To karfa a can ba fa ake ganin in ba shi ba nasara. Kawai rana tsaka Sayyidina Umar a kalifancin sai tura wasiƙa ya ce ya cire shi daga kalifan, daga komanda, ya nada Abu Ubaida ibn al-Jarrah, aminul umma kenan, aminu hadhihi al-umma, wanda annabi ya ce shine amintaccen wannan al'umma. Ya ce kullu ummatin lahu aminun wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, al-ahad al-mubashshiruna bil janna kenan, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi wa albihir da aljanna. Annabi ya ce kowace al'umma tana da amintaccenta, to ni amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida. To shine sai kuma Sayyidina Umar ya tura ya ce yanzu Khalid bin Walid ya sauka daga komanda, ya sauka daga shugabanci, ya baiwa Abu Ubaida. Kuma a ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida nan ma aka ci nasara kuma. To da aka ci nasara shine Sayyidina Umar ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah. Ya ce godiya da ne wa Allah, kada al'ummar musulmai su ta'allaka akan iyakalin ne nasara take a hannunsa. So muke nasarar ta tabbata da cewa musuluncin shine da nasara, wal aqibatu lil muttaqin. Ana so a nuna wa al'umma ne a nan babu abin da yake tsayawa saboda rashin wani. Addini ba zai tsaya ba saboda wani ki kadai. Ai tunda annabi ya bar duniya ba addini bai tsaya ba, to kuma addini kuma ya tafi in Allah ya yarda. Kaka ke tunanin cewa a tunda ba wani ai abu ya lalace kuma. Sai ga duk wanda ya tafi sai Allah ya tada wanda zai gaje. Da duk a wannan yankin na Hayin Tara, Malam Idi Tsalle kadai ne da mu. Shi ne mujahid kadai ne ahli sunna gaba ɗaya, wanda yake zuwa masallatai, wani lokacin ka jihi a Darai, wani lokacin ka jihi a Gunka, wani lokacin ka jihi a Kale. A lokacin kwata-kwata masallatan juma'a uku ne a Hayin Tara, daga Kale sai Gunka sai Darai. Iya nan ne kawai, nan haka za ka ji har aka zo aka yi su gidan gona su kargo su waye. Malam Idi Tsalle da shi kadai ne a nan yankin yake yawo, yake da'awarsa ta sunna. To amma Allah ya sako shi gahi da san sunna da san karantarwa kuma a ƙauye.
Shi ne wata ran yi addu'a ce, Allah, Allah, Allah ya sa in ya tashi mutuwa kar ya mutu a ƙauye, kar a masa jagwalgwalo irin yadda ake jagwalgwala gawa a ƙauyen nan. Duk ba mu duk muna makaranta a lokacin ma muka ji labarin rasuwarsa, muna yara lokacin da yake ta da dan hiye mana hanya muka jajje Hadejan nan, saboda akwai abokansa malamai a can wanda suka yi karatu tare. To da Allah ya tashi karɓar ransa fa, dama ya rayu sunnat ma a Kaduna ya ɗauko ta. Akwai kuma ƴan uwansa da danginsa da yawa a can. Kawai sai ya koma can ya jinya sa har Allah ya karɓi rayuwarsa a can. Aka yi masa suturarsa irin ta sunna yadda ya kamata, ba irin ta ka san suturar ƙauye ko za a yi sunnar sai an yi bidiyan nan. Su ba sa so ji an ce ma wannan bidi'a ne, ya so ji kamar an kwala musu wani abu aka. To ƙarshen wannan babi kenan. Lokaci yayi ko? Ƙarfe nawa? To dai na ji ana kiran sallah a waya amma ko kuma lokacin da ma haka yake. To za mu dakata nan saboda sabon babu za mu yi gai, kuma yi ma yana da tsawon muka yi gaba za mu yi cimma manufa ba, dole za mu dasa aya. Yi ko wannan muka yi gai illa masha Allah. Za mu tashi a alamatu husnul khatima, alamomin kyakkyawar cikawa. Insha Allah. Za mu ji alamar kyakkyawar cikawa sai sati mai zuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم. أنا za mu ji.